Tarkashi. Rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da kuma dai 'yan ta'addan da suka anshi kuɗin fansar sarkin Gobir da aka kashe a daji. Dole ne 'yan bindiga su kashe sarkin Gobir a daji sakamakon taurin kai da ya musu. Masu saurare, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan namu domin ku ji abin da ya sa aka kashe sarkin Gobir a daji sakamakon yadda Bello Turji ce tabbas laifin ɗan sarkin Gobir ya fusata ya fara yin zazzafan martani ga 'yan bindiga da kuma dai yaran Bello Turji. Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan maraban mu da sake jimurin kasancewa da mu wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun waye gari lafiya. Kai tsaye yanzu ga abin da ya wakana tsakanin sarkin Gobir da 'yan ta'adda. An bayyana cewa sarkin Gobir 'yan ta'addan cikin jeji sun kirawo shi zuwa cikin daji domin su yi taro da shi. Yayin da suke bayyana cewa tabbas fa suna so wato dai nasu 'yan uwansu 'yan Fulani a basu su dinga shigowa cikin gari su dinga yin hulɗa da wato dai mutane a nan a wannan jihar nan ta wato dai Bauchi. Amma sai dai fa tuni sarkin Gobir ya bayyana cewa tabbas ko da wasa shi ba zai yadda ba, domin tabbas idan ya yadda me zai fito ya fa gaya wa me zai gaya wa al'ummarsa. Sarkin Gobir ya fusata ya ce tabbas shi ba ruwansu da 'yan ta'adda, yayin da masu saurare tabbas wannan abu ne ya jawo ya sa wato dai fa hanyarsa ta dawowa shi da yaransa. Wato dai sarkin Gobir aka turo 'yan ta'adda suka zo suka kama su a tsakiyar daji, aka mai da su zuwa gurin 'yan ta'adda. Sarkin Gobir ya yi kuka, ya yi hawaye, ya birgima yayin da ya hawaye yayin da sarkin Gobir ya nemi taimako daga gwamnatin ƙasar Najeriya zuwa Bola Ahmed Tinubu domin a samu a biya kuɗin fansa a karɓo shi. Jama'a masu saurare, target ɗin 'yan ta'addan shine nan hallaka sarkin Gobir, ba wai ma kama shi ba, domin tabbas sun san tabbas inda yana raye tabbas fa ba zai wato dai taɓa ba zai taɓa bari su shigo cikin garin nasu ba a fara yin hulɗa da su. Ɗan sarkin nan na Gobir ya fito ya yi zafin martani tare da bayyana cewa tabbas fa su yanzu ma suka shirya ɗaukan makamai muddin fa aka ce wato dai fa gwamnatin ƙasar Najeriya ba za ta ɗauki hukunci akan wannan 'yan ta'adda na cikin daji ba. Yayin da wato dai ɗan Bello yayin da wato dai ɗan sarkin Gobir ya ƙara da cewa tabbas fa su ba za su yadda har gida har cikin ɗaki a zo a ringa ɗaukar masu iyalai zuwa cikin daji ana zuwa ana yin fyaɗe da su, a zina da su, a dawo musu da su ba. Tabbas su fa ko da wasa ba su lamunci wannan cin mutunci da cin fuska ba. Ɗan sarkin Gobir ya ƙara cewa tabbas fa ko gwamnatin Najeriya ta zo ta ɗauki mataki ko kuma wato dai su da kansu su ɗauki doka a hannunsu, domin haka shine nan mafita a gurin su. Wasu rahotanni sun bayyana cewa wato dai 'yan ta'addan da suka anshi kuɗin fansar sarkin Gobir wato dai rikici ya ɓarke a tsakaninsu a cikin dajin sakamakon yadda aka zo za a raba kuɗin fansar wato dai marigayi sarkin Gobir. Masu saurare, duka wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu a cikin labaran namu na safiya, sai mu tara cikin labaran namu na anjima domin wasu sauraron labaran namu. Masu saurare, za mu so idan a baya baka subscribe ba, za mu so yanzu ka subscribe ta kunna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a kowane lokaci da zamu ɗora. Masu saurare, daga mota lafiya.